الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية رحمه الله، وهو مما صنفه بقلعة دمشق أخيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin, yau 22 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a 23 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na biyar a wannan majalisi akan wannan littafi. Mun fara da khutbatul haja. Khutbatul haja khutba ce wadda da yawa daga cikin malamai suke buɗe jawabansu ko hudubobinsu ko ma littafansu da ita. A karatuttukan da muke yi galibi mukan buɗe da khutbatul haja, amma ba na tsammanin mun taɓa sharhinta. Ana dai yawan faɗarta, muna yawan faɗarta a wurin karatu, za mu fara karatu. Kuma malamai da yawa, musamman malaman sunna, dan ba za ka ji ta ba a ɗaya ɓangaren. Yawanci malaman sunna su suke buɗe karatuttukansu da ita. To saboda haka babu laifi idan mun ɗan samu tsaiko akan sharhinta da bayanin abin da ta ƙunsa. Saboda haka sai a yi haƙuri, za mu tsawaita, ba kuma wai tsawaitawa za mu yi ba, za mu ɗan ja lumfashi bakin gwargwado dai wajen mu ga mun yi magana akan ma'anonin da take ɗauke da su. A karatunmu na ƙarshe muna magana akan alhamdu, alhamdulillah ko inna alhamdulillah. Ka faɗi abin da ake nufi da alhamdu. Kalma ce wacce ta tattari yabo da kirari da godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Kalma ce wacce ta ƙunshi sifanta Allah subhanahu wata'ala da dukkanin sifofin kamala. Dukkan wani dangin yabo da wani abu da za a faɗa na yabo, to Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya fi cancanta da wannan yabon. Saboda haka kalma ce wacce ta ƙunshi ko take ishara zuwa ga dukkan sifofin kamala na Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji ya nuna wa bayinsa muhimmancin wannan kalma, ya nuna musu shi abin yabo ne, abin godewa ne saboda halittar da yayi, abin godiya ne saboda umarni Da hani da shari'a. Abun godiya ne saboda kaɗaitakarsa da uluhiyya, shi kaɗai ne ya cancanci abauta masa. Ya gode wa kansa a dukkan waɗannan wurare, kamar yadda ya gode wa kansa a wurin da ya tsarkake kansa daga dukkan wani sifa ta gazawa ko sifa ta ci baya, kamar riƙon ɗa ko kuma mata ko abokin tarayya, kamar yadda ya gode wa kansa inda yake magana akan ɗaukakarsa da isarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gode wa kansa fil ula wal akhirah, a duniya da lahira. Kuma yayi bayanin cewa godiyarsa, yabansa da godiya da kirari wani abu ne da yake gudana a sama kuma yake gudana a ƙasa. Duka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wannan tambihi a cikin littafinsa Alqur'ani. Ya gode wa kansa ta fuskoki daban-daban, ta nau'o'i daban-daban. Ya faɗi asbab, dalilan da yasa ya cancanci a gode masa, a yaba masa. Kuma ya yi haka ne don ya nuna wa bayansa shi wane ne, ya sanar da kansa wajen bayansa, kuma bayansa su san shi. Don haka su ma su gode masa, su yaba masa, su san yadda za su yi masa kirari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ce yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah ubangijin halittu, mai rahama da ta ƙunshi kowa da kowa a duniya, arrahim kuma mai rahama da take banta ga mu'mini a lahira, sannan kuma mai mulki a ranar sakamako. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, sannan wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, ya halicci duhu ko dufai, ya halicci haske, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sannan waɗanda suka kafirce suna daidaita wasu tare da ubangijinsu, wato suna daidaita gumaka. Allah subhanahu wataala ce alhamdulillahi alladhi nazzala ala abdihi alkitab ko anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce godiya da yabo da kirari sun tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi. Wato a waɗancan ayoyi na baya Ubangiji ya gode wa kansa, ya yabi kansa saboda shine ubangijin halittu. Duka wani abu wanda yake halitta ne to yana ƙarƙashin kulawar Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi ya halicce shi daga babu, shi kuma yake bashi abin da duk yake buƙata wanda rayuwarsa da za ta tsayu da su. Sannan Ubangiji a ɗaya ayar ya gode wa kansa saboda mai, saboda shine ya halicci sammai da ƙasa, kuma shine ya halicci dufai, kuma shine ya halicci haske. Sannan a nan ya gode wa kansa saboda saukar da littafi da yayi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ya saukar da littafi, kuma littafin da bai san masa karkata ba, wato littafin da yake kunshe da shari'a, wanda kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi littafi ne qayyiman, wanda yake totar koyarwarsa tana kunshe da addinin da yake miƙaƙƙe, liyunzira ba'san shadidan min ladun, dan ya gargaɗi wata azaba mai tsanani wacce take gare shi. Sannan ya albishir ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai cewa suna da kyakkyawan sakamako. Haka nan Allah ce alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakim al-khabir. Ubangiji subhanahu wataala ya ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wanda shi yake da abin da ke wanda abin da ke sammai da abin da ke ƙasa gaba ɗaya nashi ne. Sannan walahu alhamdu fil akhirah, sannan godiya da yabo da kirari sun tabbata gare shi a lahira. Sannan huwa al-hakimul khabir, shine wanda yake mai hikima kuma wanda yake Masanin komai. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi kansa saboda mai shine fatiris samawati, shine wanda yake makagin halittar sammai wal ard da ƙasa. Sannan ja'ilil mala'ikati rusula, shine wanda ya sanya mala'iku su zanto manzanni ne tsakaninsa zuwa bayinsa. Uli ajnihatin, ma'abota fukafukai, masna wa thulatha wa ruba, da mai fiffike biyu da mai uku da mai huɗu, da wanda fiffiken sa ma ya fi haka har zuwa fiffike 600, kamar yadda Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mala'ika Jibril, lahu 600 janah, yana da fiffike 600. Shi yasa ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, Allah yana ƙara abin da ya ga dama a cikin halitta. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa huwa Allah la ilaha illa huwa, lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wataala ya ce wa huwa Allah la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah, ya cancanci yabo fil ula a nan duniya, wal akhirah ya cancanci yabo a lahira, wa lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Hukunci nashi ne kuma gare shi ake komar da ku. Huwa al hayyu la ilaha illa huwa fa'buduhu fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Huwa al hayyu shine Allah ɗera yayye, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Fad'uhu mukhlisina lahu ad-din, lahu alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin. Yace ku bauta masa shi kadai, kuna masu tsantsanta bauta gare shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin halittu. To haka Ubangiji subhanahu wataala ya ta tsarkake kansa tare da yaban kansa, da nuna shi ya cancanci yabo a nan duniya, shi ya cancance shi a lahira. Don haka muminai su zanto masu tsarkake shi, masu gode masa a kowane lokaci. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Allah subhanahu wataala ya ce tsarki ya tabbata ga Allah hina tumsuna, lokacin da kuke shiga marece, wa hina tusbihun, da lokacin da kuke wayar gari. Wa lahu alhamdu fis samawati wal ard, yabo da godiya sun tabbata gare shi a sammai da ƙasa, a cikin sammai da ƙasa godiya tashi ce. Wa ashiyan, da yammaci, wa hina tuzhirun, da lokacin azhar. Haka nan lokacin da Allah subhanahu wataala zai yi hukunci tsakanin bayinsa, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Aka yi hukunci tsakaninsu da gaskiya, sannan aka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka nan in aljanna, in sun shiga aljanna, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna godiya ga Allah da ya ba masa da masa kirari da jinjina, alladhi hadana li hadha, wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan gida aljanna. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu shiryu ba ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Cewa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen abin da wato ‘yan aljanna za su faɗa lokacin da suka ainihin samu kansu a cikin gidan aljanna. To wannan shine gode wa Allah subhanahu wataala saboda sifofinsa na kamala da ya siffanta da su. Ya sifanci da sifofin kamala, kuma ayyukan da yake da su manya-manya ya sa ya cancanci wannan godiya. Saboda haka wannan shine hamdus sifati wal af'al. Kira shi hamdus sifat wal af'al, ay hamduhu subhanahu wa ta'ala li sifatihi al jalila wa li af'alihi al kamila. Kai ana yi wa Allah kirari da wannan yabo da wannan godiya saboda sifofinsa na kamala, saboda ayyukansa da suka isa, haka nan saboda sunayensa madaukaka. Akwai nau'i na biyu na godiya na hamdala ga Ubangiji, shine hamdul ala'i wan ni'am. Godiya ga Allah bisa ni'imomin da yayi mana. Ubangiji yayi mana ni'imomi Tun daga halittar mu daga babu, da abin da ya bamu na rayuwa, da abin da muke ci mu sha mu yi sutura da shi, da ƙasar da muke takawa, da inuwar da muke shiga, da abin hawa, da dukkan wani abin da ke kewaye da kai na dangin ni'ima, wanda duka ni'ima ce daga Allah wadda ba za ka iya lissafa ta ba. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duka yadda za mu lissafa ni'imomin Allah sai dai mu yi mu gaji, ba za mu iya lissafe su ba. Fa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'imar da zaka ji ka samu kanka a ciki, to ka sani daga Allah take. To wannan ni'ima ce da ainihin ta cancanci ita ma mu ce wa Ubangiji subhanahu wata'ala alhamdulillah akanta. Saboda haka kaga innal hamdalillah yabo ne da kirari wanda dukkan wani wanda zai yi magana in ya buɗe da shi to yayi wa Allah subhanahu wataala wannan kirari wanda ya ce nashi ne fis samawati wal ard, nashi ne a nan a ƙasamai kuma nashi ne a nan ƙasa. Sannan ya ce nasta'inuhu, muna neman taimakon sa. Wannan asin da nasta'inuhu sinu talab ce, wato muna neman shi da ya taimaka mana. Anan mun keɓanci Ubangiji subhanahu wata'ala da neman taimakonsa shi kaɗai saboda abu biyu. Abu na farko, kowane ɗan adam ajizi ne, gajiyayye ne, ba zai iya tsayuwa da ƙafafuwansa shi kaɗai ba, musamman a cikin abin da ya shafi biyar Allah. Duk wani abin da za ka yi na ɗa'a ga Ubangiji kana buƙatar taimakonsa akan wannan aiki. Shi zai taimaka maka akan wannan aiki ka tsaya ka yi shi kuma ka ɗore a kansa. Sannan abu na biyu, babu wanda zai taimaka maka akan dukkan wata maslaharka ta addini ko ta duniya sai Allah subhanahu wata'ala. Shi kadai ne abin taimako, ne abin neman taimako. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya taimaka masa wannan shi yayi dace, wanda kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya watsar da shi to wannan shine watsatsi. Shi yasa yazo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ihras ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz. Kai kwadayin abin da zai amfane ka kuma wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kada ka gaza, kada ka nuna gazawa. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yazo cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da waninsu, Annabi ya koya wa Mu'adh ibn Jabal cewa ya Mu'adh inni uhibbuka. Annabi ya ce ya Mu'adh ina son ka. Dan haka kada ka bar fadar bayan kowace sallah, kada ka bar fadar cewa Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma ya Allah a'inni, ka taimaka min, ala dhikrika, a bisa ambatanka, wa shukrika, da godiyarka, wa husni ibadatika, da kyakkyawan bauta gare ka. Saboda haka bawa yana buƙatar taimakon ubangijinsa cikin dukkan abin da zai yi na umarnin da ya bashi ko zai hannu na abin da ya hane shi. Yana buƙatar ya nemi taimakon Allah fi fi'lil ma'murat wa tarkil manhiyat. Muhtajun ila auni Allah fi fi'lil ma'murat wa tarkil manhiyat. Abinda zaka yi wanda Allah ya wajabta maka kai, kana buƙatar taimakon sa akan haka. Abinda zaka bari wanda ya ce ka bari, kana buƙatar taimakon sa akan ya taimake ka ka bar wannan abu. Haka nan kana buƙatar taimakon sa akan haƙuri bisa ga abin da zai kaddara maka na wata kaddara mara daɗi, kana buƙatar ya taimaka maka a bisa wannan. Saboda haka aikata umarni da gujewa hani da haƙuri akan kaddara, dukkan waɗannan abubuwa ne da sai Allah ya taimaki bawa sannan bawa zai iya yin su. Shi yasa zamu ga Annabi Yaqub alaihi salam lokacin da damuwa ta yi damuwa, me yace? Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Wallahu almusta'an, Allah shine abin neman taimako, ala ma tasifuna, bisa ga abin da kuke sifantawa, bisa ga bayanan da kuke yi. A cikin hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yake cikin Sahih Muslim, lokacin da Dimad ya zo gurin Annabi sallallahu Dimad al-Asdi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a ciki zamu ga an ambaci isti'ana, wato godiya kawai da isti'ana. Annabi a ciki a khutbatul haja da ya a ciki ya zo kawai da Alhamdulillah ne da isti'ana. Hadisin Abdullahi ibn Abbas yake cewa Zimad ya zo Makka, abin ya zo Makka, abin ya zo ya taho daga Makka, yana daga cikin Azzu Shanu'a, wato kabilar Azzu Shanu'a al-Azdi ne. To kuma afwan, ya zo garin Makka lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da'awa, ya fara kiran mutane zuwa ga tauhidi, shi kuma sai ya dira garin Makka. Kuma ya kasance yana yi wa mutane ruqya daga iskokai da aljanu. Ce ga mutum ya samu tabuwa ta aljanu, to yana masa ruqya irin tasu ta jahiliya. To shikenan sai ya ji wawayen Makka suna cewa ai akwai wani mai taɓin hankali a nan, yana nan ya addabi mutane, suna nufin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, cewa yana ta kawo wasu maganganu da yake nuna cewa akwai damuwa tare da shi. Sai ya ce shi ko da zai gan shi da ya masa ruƙuya, irin wai taimaka masa ɗin nan, da zai gan shi da ya masa ruƙuya. Ya ce da zan gan shi da na yi masa ruƙuya, la Allah yashfihu ala yadayya, yashfihi ala yadayya, da na masa ruƙuya watakila Allah ya bashi lafiya a hannuna. Sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce ai gashi can. Sai ya kirawo shi, ya Muhammad, ya ce ina yin waɗanda suka samu iskokai ina masu ruƙuya, kuma Allah yana warkar da wanda ya ga dama a hannuna. Ce saboda haka kana buƙatar fahallaka, kana buƙatar in maka ruƙuya. To dai faɗa haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Sai ce dakata, sai ce ni tunda Allah ya yi ni ban taba jin waɗannan maganganu ba. Yace ina da ilimi, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita masa sau uku. Yace a'id alayya, Annabi ya maimaita masa wannan khutbatul haja din sau uku. Sai ya ce da shi na yawo na san maganganun matsafa, 'yan bokaye, 'yan duba, 'yan mawaka, duk dai waɗanda suka shahara da maganganu waɗanda suke jan hankali duk na san su. Ce fa ma sami'tu mithla kalimatika hadhihi, ce ni ban taba jin wasu kalmomi irin waɗannan kalmomin naka ba. Ce kuma kalmomi ne da in ka yi su ko sai sun ratsa har zuwa ƙarƙashin ruwan teku, ko a ruwan teku sai sun ratsa, wato kalmomi masu shiga jiki. Da ya faɗi haka Annabi ya fahimci musulunci ya shiga zuciyarsa saboda wannan kalmomi da ya ji da kira da shahada Allah ilaha illallah, to babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To Annabi sai ya ce da shi hati yadaka ubayi'aka ala al-islam, kawo hannunka in maka mubaya'a akan musulunci. Sai ya miƙo hannunsa, Annabi ya masa mubaya'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ala qaumika, haka nan ka ɗauki mubaya'a ma ga mutananka. Sai ya ce wa ala qaumi, na ɗau wannan mubaya'a ga mutanena. To wata rana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, an farlanta yaƙe-yaƙe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wata sariya, wata ƙaramar runduna don kai samame. To sai suka zo wucewa ta gaban mutanen shi wannan mutum Imam, wato ta ƙauyensu. To sai shugaban sariya din, shugaban wannan rundunar da Annabi ya aika, sai yake gaya wa sojojinsa, yake cewa hal asattum min haula'i shay'an, da kuka zo wucewa ta ƙauyen nan akwai wanda ya ɗauki wani abu na mutanen nan? Tunda sun zo suna ganin kamar garin ba musulmi ba ne, bari in sun ga wani abu su ɗauka a matsayin ganima. Yace shin akwai wanda ya ɗau wani abu a garin nan? Sai wani ya ce asabtu minhum mathara, na ɗauki butar tsarkin su, wato abin da suke zuba ruwa sai tsarki na ɗauka. Sai ce rudduha fa inna haula'i qaumu dhimat, a mayar musu waɗannan mutanen dhimat ne.
Saka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a da shi, saboda haka ya kuma yi mubaya'a da shi a madadin mutanensa, za ka a taɓa musu komai nasu, aka mai musu da abin da suka ɗauka. A shahid a wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas za mu ga cewa babu abin da Annabi ya taƙaita akan hamdala da isti'ana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, shikenan sai ce man yahdihillahu fala mudilla lahu. To shine nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa to wannan hadisin da wannan lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam amfani da shi a wannan mahalli yayi daidai da abin da yake cikin Alqur'ani, domin a cikin Alqur'ani an takaita akan wannan, an takaita akan hamdala da isti'ana. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya raba Fatiha tsakaninsa da bawansa gida biyu, nisfain kawai aka ce nisfuha li wa nisfuha lak, rabi na wa rabi naka. Saboda ka rabin Fatiha yabo ne da kirari ga Allah subhanahu wataala, rabin ta kuma neman taimako ne. Sannan ƙarshen ta kuma ya ce, sannan ayar ya ce kuma wannan tsakani ne da tsakanina da bawana. To kaga wannan yana cewa wannan hadisi yayi daidai da wannan a Fatiha da Allah subhanahu wataala ya raba ta biyu, neman taimako da kuma ainihin yabo da kuma neman taimako. Yace wa nastahdihi, kuma muna neman shiriyarsa. A wannan lafazi wa nastahdihi bai zo a wata riwaya sahihiya ba, babu wata riwaya da wannan nastahdihi ya zo a cikin duka ruwayoyin khutbatul abin khutbatul haja. Sai dai ya zo a cikin asar wanda yake mawqufi, wanda shi ma yana da magana akan isnadinsa, amma babu asar marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo da wa nastahdi wa nastaghfiruhu. Za mu magana akan shari'a a inda ya ce man yahdihillahu fa huwa al-muhtad. Za mu magana akan mecece shari'a, me ake nufi da shari'a, kuma wannan lafazi da shi ma Ibn Taymiyyah ya amfani da shi a nan ina ya same shi. Yace wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafararsa. Al-istighfar shine talabul maghfira, shi ma wannan asin din wata li talab ne, yana nufin neman gafara. Gafara kuma abin da ake kira al-maghfira shine wiqayatu sharri dhunub. Mutum yayi laifi, Allah ya tsare shi daga sharrin wannan laifin nashi, Allah ya tsare shi daga abin da laifin da yayi zai sai haifa masa, kuma ya suturta shi, wato ya rufa masa asiri. Wannan shi ake nufi da gafara. To bawa yayi laifi, Ubangiji subhanahu wataala ya tsare shi daga sharrin wannan laifin da yayi, kada ya saukar masa da wata ukuba a duniya ko ya kama shi da wannan laifi a lahira, sannan kuma ya rufa masa asiri, abin da ba a san yayi ba ma kada a sani kuma. Wannan shi ita ake kira gafara. Wannan shine ma'anar gafara. Ce Allah ka gafarta mana, ma'ana abin da muke roƙo Allah subhanahu wataala ya tsare mu wato sharrin laifuffukan mu, sannan kuma ya rufa mana asiri. Wannan shine ma'anar al-istighfar. Kuma ambatan istighfari ya zo da yawa a cikin Alƙur'ani. Wani lokaci Allah subhanahu wataala yayi umarni da shi, yayi umarni bayansa da shi, wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi wastaghfiruhu inna Allaha ghafurur rahim. Kaga nan umarni ne akan ku nemi gafarar Allah, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Ku nemi gafarar Allah, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, kuma ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Wani lokacin kuma Allah subhanahu wataala ya yabi masu neman gafara, ya yaba musu, wal mustaghfirina bil ashar, ina yaban masu neman gafara da gefan asuba. Wa bil ashari hum yastaghfirun, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kadan cikin dare suke bacci, sannan gefin asuba kuma za su riƙa neman gafara. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah Fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ubangiji subhanahu wata'ala ce ya tanadi aljanna ga masu tsoron Allah, almuttaqina, uiddat lilmuttaqin. To sifanta masu tsoron Allah sai ce alladhina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda in suka aikata mummunan aiki wa aw zalamu anfusahum, ko suka cuci kawunansu ta hanyar barin abin da ya wajabta musu. Fa'alu fahishatan, aikata abin da Allah ya hana musu. Zalamu anfusahum, barin abin da Allah ya wajabta musu, suka cuci kansu ta haka. Zakarullah, sai su tuna Allah. Fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, banda Allah wane ne yake gafarta zunubai? Babu shi. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba kuma sa dogewa akan abin da suka aikata alhalin suna sani. Wani lokaci kuma Allah subhanahu wata'ala ya ambaci gafararsa ga wanda ya nemi gafararsa, cewa duk wanda ya nemi gafarar Allah kuma Ubangiji yana gafarta masa. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Wanda duk ya aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa, ya'mal su'an shine aikata laifi, aikata abin da Allah ya ce kada aikata, shine irtikabul manhi. Aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar barin abin da Allah ya wajabta masa, sannan sai ya nemi gafarar Allah akan haka, yajidillaha ghafurar rahima, zai samu Allah mai yawan gafara ne mai yawan jinkai. Kuma a wurare da yawa za mu ga Allah subhanahu wataala yana hada neman gafara da tuba, wato alistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Kaga an hada gafara da kuma neman tuba. To a nan aka hada neman abin aka ambaci al-istighfar, aka ambaci tuba. Al-istighfar yana nufin talabul maghfira bil lisan, ka nemi Allah ya gafarta maka da bakinka. Tuba kuma yana nufin in kana wani laifi ka daina yin shi nan take. In laifi ne da ya ƙunshi kudirin zuciya, ka fitar da wannan daga zuciyarka, wato zuciyarka ta karyata wannan abu. Ko kuma wani abu ne na laifi wanda ya shafi amalul qulub, irin su hasada, irin su ainihin riya ko munafici ko wani abu, to ka cire wannan daga zuciyarka. In wani aiki ne na gaɓoɓi, to kai ƙoƙarin ka nesanta gaɓoɓinka daga wannan aikin. Wannan shine abin da ake nufi tuba. To wasu daga cikin malamai suna cewa duk nassin da ya zo akan gafara, to dole a yi masa dabaibayi da ayar da take cikin suratu Ali Imran wacce muka karanta ɗazu. Ayar da take cikin suratu Ali Imran, الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Allah ce ولم يصروا, basu kuma doge akan abin da suka aikata ba suna sani. Suka ce to duk inda aka ambaci gafara to dole a ɗauko wancan sharaɗin a sa a gurin, ko da ba a ambace shi ba, to a yi hamlul mutlaq alal muqayyad. Saboda haka ba a gafarta maka matuƙar ka doge ka ci gaba da abin da kake yi. In ka nemi gafarar Allah to ka yi ƙoƙari abin da kake yi ka bari. Amma in ka nemi gafarar Allah kuma kana ci gaba da abin da kake na laifi, to wannan ba za ka samu gafarar Allah ba. Saboda haka idan bawa ya ce Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta min, wani addu'a ce kamar sauran addu'o'i. Suka ce hukuncinsa hukuncin sauran addu'o'i ne. In Allah ya ga dama ya karɓa, Allah bai ga dama bai bar maka addu'arka. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana gafartawa mai faɗar wannan ne idan ya faɗe ta wato da zuciyarsa wacce take ta karaya, ta koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya fahimci abin da yayi ba daidai ba ne, yana jin tsoron Allah kuma yana tsoron tsayuwa gabansa. Da wannan zuciyar ya faɗa, ba kawai kalma ce da take yawo a bakinsa ba, kawai ya saba faɗarta. Irin gafarar mata, neman gafarar za a yi laifi a ce Allah mun tuba, sai ma ya an faɗa Allah mun, sai kuma sannan a kwaɓa abin da za a kwaɓa.
Ana Allah gafarta mana, sai kuma a ci gaba. To wannan kaga baya da ma'ana. To amma idan mutum ya faɗe shi da nadama da damuwa da zuciya da ta riga ta karaya gaban Allah subhanahu wataala, to wannan ana sa ran Ubangiji ya gafarta masa, musamman ma kuma in ya dace da lokacin da ake ansa addu'a, ya dace da sa'atul ijaba kamar ƙarshen dare ko kuma bayan salloli na farilla. Ibn Rajab a cikin Jami'ul Ulum al-Hikam yayi magana akan wannan, mujalladin sa na biyu yayi maganganu akan wannan gabar. Saboda haka cikakkiyar neman gafara ita ce wacce ta haɗu da rashin dogewa akan abin da mutum yake yi na laifi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yabi masu haka, masu wannan ɗabi'a, kuma sannan ya yi musu alkawarin gafara. To amma idan mutum yana, to wannan ita ce ake kira kuma taubatan nasuha. Idan mutum ya nemi gafara kuma sannan ya bar abin da yake na laifi, to wannan shi ake kira taubatun nasuha, wato tuba wacce take ta gaskiya. Ce tubu ila Allah taubatan nasuha, ce ya ku mu ne ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. To tuta ta gaskiya ita ce wannan. Amma idan ya faɗa da bakinsa sai kuma ya zanto a zuciyarsa ba da niyyar ya daina ba, kai dai kawai yana yi yana faɗa, yana yi yana kai Allah zai gafarta mana, sai ya ci gaba da abin da yake ba tare da yana da niyyar zai bar abin da yake ba. To malamai suka ce wannan ba tuba yayi ba, wannan bai tuba ba. Suka ce wannan wato ƙarya ma yake faɗa, ya ce astaghfirullah, musamman ma ya ce astaghfirullah wa atubu ilai, kuma yana ci gaba da abin da yake. To kaga wannan ya haɗa biyu, ga laifinsa da yake yi yana nan bai tafi ba, sannan kuma ga ƙarya da yake ne ƙara akai, domin ga laifinsa bai daina ba, sannan kuma ga shi yana ƙarya, yana cewa atubu ilai, alhalin kuma babu wata tuba tare da shi. Amma in ya zanto ya faɗa kuma sannan ya bar abin da yake, to wannan ya ce astaghfirullah wa atubu ilai. Akwai saɓani, wasu malamai suna ganin kada ya ce wa atubu ilai, ce astaghfirullah ya ce wa atubu ilai, wa atubu ilai, suna ga kamar a cikin wannan akwai wani abu da ya ƙunshi wani abin da baka da tabbas cewa ka tuba din, kamar ashabu Abi Hanifa da wasu daga cikin magabata kamar Rabi ibn Khuthaym yana cewa atubu ilaihi kizbatan wa dhanban. Wannan za mu ɗauke shi ne idan ya zanto yana faɗa kuma yana laifinsa, yana laifi kuma yana cewa atubu ilaihi, alhalin ko bai tuba ya daina laifinsa ba, kaga ga zunubinsa kuma yana karawa da wata ƙarya ta cewa ya tuba zuwa ga Allah. Suka ce to don haka abin da ya fi dacewa mutum ya ce Allahumma tub alayya, ya Allah ka yafe mun, ko ya ce Allahumma inni astaghfiruka fatub alayya, ya Allah ina neman gafararka fatub alayya, ka yafe mun. Muhammad ibn Suqa, ɗaya daga cikin magabata cikin tabi'ai masu ibada, ya kasance in yana istighfari yakan ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa as'aluhu tawbatan nasuha. Haka yake faɗa. Maimakon ce wa atubu ilayhi, sai ce wa as'aluhu tawbatan nasuha. Ce ina neman gafararka, astaghfirullah alazim, ina neman gafara Allah alazim mai girma, alladhi la ilaha illa hu, wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi. Wa as'aluhu ko wa as'aluka wa as'aluhu tawbatan nasuha, ina kuma roƙonsa tuba na gaskiya. Amma dai jumhurin malamai, yawancin malamai sun yadda mutum ya ce astaghfiruka wa atubu ilaik, musamman ma ya zo a nusus annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗar wannan, kuma yana faɗa ne a ma'aridin koyar da al'umma, tunda babu wani abin da yake nuna khususiyarsa ce, ba khususiyarsa bas, yana faɗar astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sannan a cikin du'aul majlis ma ba akwai wannan ba, astaghfiruka wa atubu ilaik, muna neman gafarar ka kuma muna neman muna tuba zuwa gare ka. Annabi kuma shi ya koyar da wannan, mu faɗi wannan. So ashe faɗar astaghfirullah wa atubu ilai wannan babu komai ko da mutum ya faɗa. Sannan ya ce wa na'udhu billahi, ana ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina.
Muna neman tsarin Allah min shururi anfusina, daga sharrukan kawukanmu, wa sayyi'ati a'malina, da wa min sayyi'ati a'malina, da munanan ayyukanmu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 14, shafi na 262, yake cewa fa yasta'izu bihi min ash-sharr alladhi fi an-nafs, sai mutum ya nemi tsarin Allah daga sharrin da yake kan daga kansa, daga wato daga gare shi, sannan wa min uqubati amalihi, da kuma uqubar aikinsa, wato aikin da yake yi na laifuka, uqubar da za ta biyo baya, nemi Allah ya tsare shi daga wannan. Falaysa sharru illa min nafsihi, babu wani sharri sai daga kansa. Wa man amila wa min amali nafsihi, kuma daga aikin kansa, wato shi ne zai aikata abin da zai zama masa sharri. Fa yasta'izu billahi min sharri nafs, sai ya nemi tsarin Allah daga sharrin kansa, an ya'mala bi sababi sayyi'atihi al-khataya, kada ya zanto saboda laifuffukansa ya ci gaba da aikata wasu laifuffuka. Thumma idza amila amalahu fasta'anahu ala ta'ati Allah, sannan kuma thumma idza amila ista'adha billahi min sayyi'ati amalihi, idan kuma har yayi mummunan aiki to ya nemi Allah ya tsare shi daga munanan ayyukansa, wa min uqubati amalihi, da kuma uqubar aikinsa. Fasta'anahu ala ta'ati wa asbabaha ko wa asbabiha, wasta'adha bihi min al-ma'siyati wa iqabiha. Saboda haka mutum ya nemi tsarin Allah, ya nemi taimakon Allah bisa da'a da kuma sababban da za su taimaka masa bisa yi wa Allah biyayya, ya kuma nemi tsarin Allah daga sabo da kuma abin da sabon zai haifar. Abinda ake neman tsarin Allah da shi iri biyu ne. Al-musta'azu bihi naw'an, abu biyu ake neman tsarin Allah da shi daga gare shi. Akan yi tsarin Allah min ad-durr, akan yi tsarin, aka nemi tsarin Allah daga mawjud, yustafadu ko yusta'azu min dararihi, mawjud yusta'azu min dararihi alladhi lam yujad ba'd. Abu ne akwai shi, ake neman tsarin Allah daga cutarsa wanda tukunna bai yi cutar ba, da kuma wanda babu shi ake neman tsarin Allah daga samuwarsa. Abinda ake nufi, akwai abinda sharri ne ba alheri ba ne, akwai shi yana nan, to tun bai same ka da sharrinsa ba, tartsatsinsa bai same ka ba, ka nemi tsarin Allah kada ya same ka. Sannan akwai abinda babu shi, in ya samu sharri ne, ka nemi Allah ya tsare ka daga samuwar abin ma. Saboda kana neman tsarin Allah ne min mawjudin yusta'azu min dararihi allazi lam yujad, bai yi cutar ba, amma ka tsare, ka nemi Allah ya tsare ka kada cutar tashi ta safe ka, da kuma wanda bai ba mu shi kada ya faru. Misalin na farko, kamar ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaitan akwai shi, to amma bai shafe ka da sharrin sa ba, nemi Allah ya tsare ka kada sharrin sai ya shafe ka. Nau'u Thani, wanda yazo cikin fadar Allah, a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kace ya Ubangiji, a'udhu bika min hamazati shayatin, ina neman tsarin ka daga waswasin shaydanu, da kuma an yahdurun, ko kuma su halarto su zo guna. Saboda haka abinda bai same ka ba, bai samu gare ka ba, ka roki Allah kada ma ya samu. Wannan duk yana daga cikin nau'i na biyu. Suratul Falaq ta ƙunshi duka biyu. Suratul Falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, ina wa min sharri ghasiqin idha waqab, ina neman tsarin Allah ubangijin safiya daga sharrin abin da ya halitta, kaga samamme ne. Sannan wa min sharri ghasiqin idha waqab, da sharrin dare lokacin da ya ciko da duhunsa, abin da ya tattara na bala'i, Allah ya tsare ni. Wanda duk wani abu ne mawjud, kana neman tsarin abin da ɗinsa kada ya safe ka. Wa min sharri hasidin idha hasad, hasidin idha hasad, lokacin da mai hasada yayi hasadarsa, kaga yayi, To kada wannan hasada ta cutar da kai, ko kuma bai yi ba, to kada ma Allah subhanahu wataala ya bashi damar yi maka hasada. Saboda haka muke cewa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu. Ba wai yana nufin cewa mun yi abin da yake sharri ba ne. Lokacin da annabi yake faɗan wannan ba yana nufin akwai wani sharri tare da shi ba ne, amma yana neman Allah ya tsare shi kada abin ma ya faru har ya cutar da shi. Kaga yasta'izu min sharri mafqudin, min sharri mafqudin yadurruhu idza wujid. Saboda kada wani ya ce to annabi yana da wani shururi anfusina ne, irin masu zagin sahabban annabi. Kaji wani sahabi ya rawaito annabi ya ce wa min shururi anfusina. Ka san tunda an buɗe ƙofa waɗannan shedanin kuma ai shikenan an sunnanta masu su mummunan sunna. Man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, to wanda ya sunnanta mummunan sunna shikenan ya buɗe ƙofa. Akwai wanda bai taba shi bai san ko hadisi ne ake maimaitawa ba, duk sanda malaman sunna za su yi wa'azi sai ce wa min shururi anfusina, ce to kaji su da kansu sun san cewa a sharare ne su da kansu in za su yi magana sai sun ce Allah ya tsare su daga sharrin kawunan su. Eh, sharri. To shi bai san cewa ma'aiki ma yana faɗa ba, a gurinsa aka kwaikwaya ake koyi. To shi min shururi anfusina ba yana nufin cewa akwai sharrin tare da kai ba ne, yana nufin Allah ya tsare ka kada a samu ma, shi ne abin da ake nufi. Wa min sayyi'ati a'malina, da kuma munanan ayyukan. Sayyi'ati a'mal, sayyi'atul a'mal su ne uqubatul a'mal, uqubar da take biyo bayan aiki. Bayan mutum yayi laifi akwai uqubar da za ta biyo bayan laifinsa, ko dai Allah ya kama shi tun a nan duniya kuma ya kama shi a lahira, ko ya kama shi a nan duniya don ya tuba, ko kuma ya bar shi a duniya ya masa talala in ya je lahira ya kama shi. Wanda duk sayyi'atul a'mal, sayyi'atul a'mal ne. Sai sayyi'at ma makaru, sai sayyi'at uqubar makirce makircen da suka yi. Domin as-sayyi'at da al-hasanat, al-hasanat da as-sayyi'at, al-hasanat takan zo ana nufin ni'imomi. Hakanan as-sayyi'at ana nufin uqubobi, duk sukan zo da wannan. Musamman a alqur'ani Allah subhanahu wataala ya ce fa idza ja'atuhum alhasanat qalu lana hadhihi, fa idza ja'atuhum alhasana qalu lana hadhihi. Alhasana ana nufin ni'ima, in ta zo musu ta dama wannan ta tamu ce mu muka cancanci haka. Idan kuma ka ɗauke shi wa min sayyi'ati a'malina kace ana nufin zunubi, to sai zanto wa min sayyi'ati a'malina kana neman Allah subhanahu wataala ya tsare ka daga ayyukan da kai mummuna kasu cutar da kai, ma'ana Allah ya baka ikon tuba. Saboda ka sayyi'ati a'malina zai ɗauki ma'ana biyu, zai ɗauki ma'anar ayyukan da kai masu na laifi, Allah subhanahu wataala ya tsare ka daga abin da za su haifar maka ranar gobe kiyama ko a nan duniya, ma'ana ya baka ikon tuba da gyarawa. Ko kuma in ka ɗauke su a ma'anar sakamako, shine Ubangiji subhanahu wataala ya tsare ka daga mummunan sakamakon ayyukanka. Saboda haka kaga zai iya zama ma'anarsa al-ma'asi, zai iya zama kuma ma'anarsa al-uquba. Saboda haka a nan kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi tsari ko ya koyar da mu mu nemi tsari daga ad-dararul fa'ili da kuma ad-dararul gha'i. Ad-dararul fa'ili da ad-dararul gha'i. Bi sayyi'ati a'malina shine in ka ce ayyukan da kai kaga su ne wannan abin ad-dararul fa'ili, aikin da ka aikata, aikin da ka aikata kana neman Allah ya tsare ka daga shi. Ko kuma ad-dararul gha'i, wani abu da zaka je can ka tarar gaba, shine ukubar wannan aikin. Saboda ka min sayyi'ati amalina ya ƙunshi duka abubuwan guda biyu. Sannan da abin da zai jawo wannan shine shururun nafs, abin da zai jawo har ka fada cikin laifi, laifin kuma ya haifar maka da mummunan sakamako, shine sharrun nafs. Inna an-nafsa la'amaratun bisu. An-nafs tana umarni da munanan ayyuka. Akwai bambanci tsakanin an-nafs da al-aql.
Akwai hankali, akwai annas. A mu a Hausa duk muna cewa rai, rai wanda yake bi ma'anar ruh, muna ce masa rai, kace yana da rai, ma'ana bai mutu ba. Sannan kuma annafs, wanda Laraba suke nufin wani abu da zai ƙawata maka mummunan aiki ko kyakkyawa, cewa muna ke masa nafs, ce ai san rai ne, ce wannan yana bin san ransa ne. Kaga rai a nan ba ruh ake nufi ba, yana nufin annafs. Su Laraba akwai ar-ruh, akwai annafs, ba ɗaya ba ne, ruh daban, annafs daban. Kowanne Allah subhanahu wataala ya sifanta kowanne. Akwai annafsul mutma'inna, akwai annafsul lawwama, akwai annafsul ammaratu bisu. Annafsul mutma'inna ita ce zuciyar mumini mai komawa ga Allah. Annafsul lawwama cewa zuciyar mumini wanda idan ya saba Allah za ta yi ta zargin sa akai, ta jin damuwa. Annafsul ammara kuma shi wanda zai riƙa zuga shi, za ta riƙa zuga shi, ka isa kai din za a yi wa haka da sauransu, za ta sa shi yana ta saban Allah. To duk wannan annafs ake ce musu. Sauraka annafs takan iya zama ta kirki, takan iya zama ta banza. An fahimta? Annafs takan iya zama ta ƙwarai, takan iya zama kuma ba ta ƙwarai ba. Cewa nafsin wa ma sawaha wa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kaga ya nuna kenan ran da mutum ke tare da shi akwai abin da Allah yake kinsa ma wannan ran, annafsu din da ke tare da shi, Allah kan kinsa mata da takawa, tsoron Allah, yakan kinsa mata kuma fajirci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake wannan nafs din to ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya turbide ta, ya binne ta cikin saban Allah, to wanda ya tabi ya halaka, ya tabi ya halaka. To wannan ita ce annafs. Amma shi al-aql shine abin da Allah ya hore wa dan adam wanda kamata yayi in yayi aiki da shi ya masa da baibayi, kada ya bashi ya je kan abin da zai cutar da shi. Saboda shi al-aql a koyaushe abin yabo ne, ba sai da za al-aql ya zama batacce, sai dai in nafs ta ja shi zuwa ga abin da zai amma shi al-aql, shi yasa ma Laraba suka kira shi al-aql. Dalilin kiran shi al-aql, abin da suke nufi da al-aql, asalin kalmar al-aql suna nufin da baibayin da ake sa wa taguwa dan kar ta gudu, a sa a daure ta da shi da baibayi. Saboda hankali ma suke kira shi al-aql dan shi yake da baibaye mutum ya hana shi yin abin da bai dace ba. Shi yasa kafirai a lahira in suka shiga wata su qala kunna nasma'u aw naqilu. Kaga ya nuna duk abin da suka yi ba sai yake da hankalinsu ba. Ce afala ta'qilun, me yasa Allah ya ce afala ta'qilun, me yasa ba za ku yi? Ma'ana lokacin da suke abin da suke sun bar hankalinsu, yanzu an-nafsul ammaratu bisu ta ja su. To nafsul ammaratu bisu takan yi amfani da hankali wani lokaci dan ta jefa mutum sai ya riƙa jin abin da yake yi shine daidai da hankali, wanda kuma abin da take yi a wannan gurin shine tana wato yaudarar hankalin, ta yaudare shi, ta ƙawata masa abin da ba shine daidai ba. An gane? Aikin da yake ba mai kyau ba sai ta nuna masa, afa man zuyina lahu su'u amali fara'u hasana. Mummunan aiki ne amma sai ta nuna masa a hankali yana da kyau. Wa yuqda 'ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasan. In Allah ya so jarraba mutum sai ya nuna masa abin da ba da kyau, sai ya nuna masa shi mai kyau. Yasa za ka ga wani yaro yayi wani aski kamar gammo, kansa cibbiri cibbiri, ya saka wasu kaya matsatsu a yayyage, kuma wai yana ganin ya yayo, ya fi kowa wayewa, ya fi kowa hankali. To kaga a nan annafsul amaratu bisu ta canza wa hankalin alqibla, sai dai ya riƙa ganin ko wasu haka haka, eh ku ba ku waye ba sai. Akwai littafin Sheikh Abdul Aziz Al-Tarifi, sunan shi Al-Fasl bain al-Aqli wan Nafs. Al-Fasl bain al-Aqli wan Nafs, abin bain an-nafs wal aql, Al-Fasl bain an-nafs wal aql. To ya yi magana tsakanin alaƙar da take tsakanin hankali da annafs.
Saboda min shururi anfusina a nan nafs ita ce za ta kai ga mutum ya aikata wani abu na laifi, wannan kuma laifin ƙarshe ya haifar masa da mummunan sakamako a duniya da lahira ko a lahira. An fahimta? To shi yasa lokacin da bawa ya ce, mai magana ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, duk ya nemi tsari daga waɗannan abubuwa, tun daga abin da zai jawo masa shine sabab, shine annafs min shururi anfusina shine sabab din, da kuma abin da zai aikata ya jawo masa shine min sayyiati a'malina, da kuma sakamakon da zai biyo bayan wannan abin da zai aikata. Insha Allah za mu ci gaba a karatu na gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.